Abinda aka wa ma'arifa ta hanyar alif da lanjaye.
Na'am.
Duk abin da aka sanya wa alif da lanjaye akwai fassara saɓanin wanda ba a sa wa alif da lanjaye ba.
Na'am.
Misali, al'amsilatu, sai ce ga misalai, alkitabu fil kizanati. Ina so in muna gane karatun baya zan yi tambaya, duk wanda ya sani ya ansa ta.
Na'am.
Da na ce alkitabu fil kizanati, sai na ce kitabun fil kizanati. Ina so a fassara min wannan kalmomin guda biyu, kitabun fil kizanati, alkitabu fil kizanati.
To alkitabu.
Fil kizanati.
Ai fil kiza ban san fassarar fil kizanatin ba tukuna.
To idan na ce alkitabu fiddari, kitabun fiddari, ka san darin ai.
Na'am. To alkitabu
Fiddari. Fassara kawai nake so a yi da wanda na sa alif da lanja da wanda ban sa ba.
Littafin yana cikin
To wacce tukunna, wacce kalmar?
Alkitabu.
To fiddari.
Eh, littafin yana cikin gida.
Kitabun fiddari.
Wani littafi a cikin gida.
Akwai wani littafi a cikin gida.
Eh, akwai wani littafi cikin gida.
To idan na ce littafin yana cikin gida, akwai wani littafi a cikin gida, akwai bambanci?
Akwai bambanci.
Wannan shine abin da yake karantar da mu.
Akwai bambanci. Wancan sananne ne kuma wanda ba a sani ba.
To ku duba duk kalmar da Allah ya kira sallah a ciki sai ya shigar da wannan alif da lanjaye.
Kwarai kuwa.
Duk kalmar da ya kira sallah sai ya shigar da Idan ka ga baka ga alif da lanjaye ba, to akwai usulubi na ma'arifa, domin yadda ake gane ma'arifa kala bakwai ne.
In dai sallar yake nufi. Na'am.
Sai an same ta mudafun wa mudafun ilai, ko a same ta alif da lanjaye, ka'ida ne.
Na'am.
Ko in ko ka ganta babu wannan, to ba sallah bace ne wata yau da kullum. Kuma a kawo ma wani gurin wadda ta zo da kalmar sallar wadda take ba alif da lanjaye, babu wani ka'ida na ma'arifa a wurin gurin, ko da guri guda ɗaya ne.
Ai malam Babangida ya riga ya yanke shakka.
To kar a samu wata ran. Sai ce sakatil, za mu tsallaka gaban.
Na'am.
Saqatil ajalatu fin nahari, saqadatil
Ai ni wannan baka fassara mana ba har yanzu ke.
Alkhizanatu fil alkitabu fil kizana, sai na ce littafin yana cikin duruwa.
Yau.
Kaga kafin an ke ka riga ka san shi.
Lallai.
Sai na ce kitabun fil kizana, akwai wani littafi a durowa, to sai dai ka tambaye ni wani iri ne.
Na je wa da ko.
Haka ko da fassara ayar Qur'ani muka zo, sai muka ga an ce kitabun fussilat ayatuhu. To kitabu ba sa alif da lanja ba, ya nan gurin yake? Tunda dama nake so in kamo, tunda an ce in ba sa alif da lanjaye ba to ni kira ne. To kitabun fussilat ayatuhu.
Ka je kuma. Ba ka ji inda rikicin yake.
To shi yasa kullum mukan ba mutanen mu shawara mu daure mu duba iya iyawar mu, ba mu ce sai mun gama iyawa ba ko sai mun yi rabi, mu yi ma kwata dai tukunna.
Lallai.
Wannan gurin da kake tunanin ba za a iya kama ka ba ne, kuma sai a kama ka.
Lallai.
Kai kana rawar jikin cewa ai a duk inda alif da lanja ya zo sanannen littafi ne, to kitabun fussilat ayatuhu can sai aka kisa ma alif da lanja.
Ba kuma alif da lanja.
To ba Qur'ani ba ne kenan, wani littafi ne wanda aka daddale aka yi dalla dalla da ayoyinsa, ba Qur'ani ne. Da Qur'ani ne za mu samu ne kenan.
Alkitabu.
To ya kai haka. Na ba da jarabawa zuwa rana ita. Tunda kowa ya zo gurin Qur'ani yake fassara shi, Qur'ani ko ba ni kira ba ne, ma'arifa ne. Zuwa rana ita dogo kai ne farkon tambaya. Sai ce sakadatil ajalatu, amalanken ta fada fin nahari cikin korama. Da ci aka yi sakadat ajalatun ya zama ni kira. Ina gaya maka labarin kai ka san amalanke kuma ka san korama. Amma na ce sakadat ajalatun fi naharin, to dukkan da naharin din wata korama ce ta musamman, ajala amalanke ce ta musamman, amma a fassara ta tunda na sa alif da lanja za ta saba da waccan.
Ba san da.
Sai ce in kasaral misbahu, fitilar ta fashe. Sai na ce in kasara misbahun, wata fitila ta fashe. To fitila ta lantarki ce, fitila kwai ce, fitila a ci balbal ce, fitila cocila ce, dole sai na yi bayani.
Sai dai ka yi bayani kurum.
Amma in na ce in kasaral misbahu, fitilar fa ta fashe, to ka riga ka santa kenan. Waqa'atil qurratu fil hadiqa, bal din ta fada cikin lambu. Al qurratu shine abin da muke so mu gane alif da lanjaye. Da na ce waqa'at qurratun, wata bal ta fada.
Domin da mu riƙa auna wannan bayanin da muke da kalmomin Qur'ani yadda yake bayani. Sai ce fazatil madarisatu fisibaqi, makarantar ta ci nasara ta hanyar gasa. Sai ce idan ba gane ba, Albasu ga bincike, al asma'ul lati fi awwaliha alif, farkon sunayen da farkon su akwai alif wallamu da lanjaye, fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata, ya dullu ya maka nuni ne, kullum min hako ne daga ciki, ala shay'in muayyanin, akan wani abu mai tabbas mai takamaimai, ma'arufun lana, wanda mun san shi a wajenmu. Fahiya idan ma'arif, dan haka su waɗannan su ne ma'arifa. Fal kitabu, littafin da muka yi misali na farko akwai alif da lanjaye. Wal kizana, durowar da muka yi misali, masalan ga misali, ai la yuradu bi Bihima, ba wai ana nufin da su ayya kitabin wani littafi na daban ba wanda ya saba da littattafai, au ayyata kizanatin, ko wata durowa ta daban ba, wa inna ma yuqsadu bihima, ana nufi da su kitabun kasul, littafi keɓantacce wanda ka san shi, wa kizana, durowa kasa keɓantacciya, ma'aluma, an santa, lissafi ga mai saurare.
Bihima.
To sai kitabun fussilat ayatu huɗu, shi ma an san shi tunda bai zo da alif da lanjaye ba. A ce ka ci jarabawar, in ma kuma kana tunanin a gaya maka yanzu ba ya ma jaraba ba, sai ka ba da 200.
Shikenan.
Wa kazalika yuqalu fi baqiyatil asma, haka ake faɗa a sauran sunaye, allati dakalat alaihal alif wal lam, wanda alif da lanjaye suka shiga ciki. Duk inda muka ga alif da lanjaye a cikin Qur'ani, yakan zo a ismi ne ko yakan zo a fi'ili?
Ismi.
Kadai, ba inda zai zo a fi'ili?
Ya ba zuwa.
In aka samu ba
A ci tare.
Za ku a samu waran ma.
Ba za a samu.
Fi hadhihi amsila, a cikin wannan misalai, wa fi gairiha, har ma a waninta. Ya gama maka da ya ce wa fi gairiha, duk larabcin duniya haka yake kawai, babu wani ma ƙarshen larabci da ma Qur'ani. Sai ce Shikenan, labari ya ƙare kuma.
Qur'ani ya zama haka shi.
Alqaidatul wahida wa sab'un, ƙa'ida ta 71: idza dakalatil alif wal lam, idan alif da lanjaye ya shigo, ala ismin, ga suna na kiratan wanda bai da tabbas, ja'alatu ma'arifa, sai ta mai da shi ma'arifa. To saura kitabun din da yake shigo da alif da lanjaye din kuma.
Ai karatu.
Na ɗazu na